Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance da
Naziru mai waƙa.
Eh, sarkin waƙa ne ko mai waƙa?
Naziru mai waƙa.
To, me yanzu kuma me ya rage a cikin kundin namu?
Ai abin da ya rage yana da matuƙar muhimmanci, don a nan za mu hasko matasa waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka jajirce kuma suka yi fice a fanni daban-daban na rayuwa, kuma suka samu nasara duk da dai sun ɗan samu ƙalubale.
To dan gaya mun wani fanni da wani
Na ce fanni daban-daban na rayuwa, ba sai ka san wani fanni ba. Masu kallo za mu so.
Za su gani kenan?
Me zai hana su gani tunda an ce masu kallo?
To za mu gani duka, ba shi kenan ba.
To masu kallo, mu gani duka.
Sunana Sabiu Shu'aibu, shekara ta 22. Lokacin kafin babana ya rasu haka, ina ɗan zuwa bara haka, ina zuwa jifa-jifa. To daga ƙarshe kenan na shiga makaranta a nan Rano Local Government. Da na shiga makaranta a Rano Local Government, bayan na gama firamare shikenan, to kafin gama ma sai babana ya rasu. To da babana ya rasu shikenan, ina gama wannan firamare shikenan, ina bara haka, ina bara, ina ci gaba da bara a haka har Allah ya kawo nan waje. Shikenan nake koyon aiki. Ina nan har yau har gobe, gashi har yanzu war haka ina zuwa aiki, ban fasa zuwa ba. To shikenan, a lokacin da wannan kafin larurar nan ta same ni, babata tana kwance haka a ɗaki. To shikenan sai ta yi mafarki ga wannan ya to wajenta yana jan gindi haka. To shikenan sai ta tashi. Bayan ta tashi kwana biyu da yin wannan abun, shi wannan larura ta same ni, na tashi da zazzaɓi haka dai, ba cin abin a lokacin, ba shan nono haka. To ana nan, ana nan, ana magani, ana yin magani, ana yin magani. To shikenan, har lokacin da ina da ɗan wayo na, na san ana kai ni gurin magani haka. To da ƙarshe da aka ga abin ɓaci, aka haƙura kawai, aka bawa Allah a lokacin. Shikenan, daga nan shikenan na samu wannan matsala. Ni dai ban taɓa tsammanin zan zo wajen nan ba, sai kwatsam Allah ya kawo ni wajen nan. To da Allah ya kawo ni wajen nan, ina zuwa shi aka ɗauke ni, da aka ɗauke ni shikenan ina zuwa, ina zuwa, kawai da ƙarshe abin ya ban sha'awa. Kawai na watsar da bara, na zo na ci gaba da wannan sana'a, saboda na san insha Allahu bara da in Allah ya sa yarda sai dai in ga ana yi, ba na fata kuma in koma in ci gaba da yi. To yanzu dai ƙalubale na, ina son ci gaba da wannan, ina son in dai ina son samu, ina son ci gaba da makaranta. Kuma yanzu haka transfer da nake na kuɗin mota daga nan zuwa Rijiyar Zaki a kullum zuwa da dawowa na kai 200 da wani abu. Ina kashe 230, 250, kuma duk da haka ban gaza zuwa ba. Duk da haka dai ina zuwa makarantar Islamiyya. Duk da haka ban gaza ba, ina dai zuwa dai in zo in ɗan taɓa in koma, haka kullum nake yi in na samu inda nake so. In son samu ne, ina so wannan sana'a in Allah ya so ya yarda in ci gaba da yin ta har illa masha Allah ƙarshen rayuwata. Ina kira ga matasa 'yan uwana, dan Allah su daina bara, su zo su ci gaba da wannan sana'a. Ina jan hankalinsu akan wannan sana'a mai kyau ce sosai. In dai mutum zai tsaya yayi sana'a, tunda mutum da ƙarfinsa da komai amma yake ga yana bara, wannan bai dace ba, tunda akwai aikin ƙarfi. Wannan na san akwai wa'annan 'yan uwana wa'anda za su iya aikin ƙarfi sosai. Shine shawara na ga 'yan uwa matasa, 'yan uwana matasa. Yanzu akwai masu zaman banza, wannan ya kamata gwamnati ta sama musu aikin yi, musamman 'yan uwana.
Ina kira da gwamnati da Allah a duba mu. Akwai matasa 'yan uwana waɗanda marasa aikin yi suna zaune haka, wannan ki gansu a nan, wannan ki gansu a nan suna bara, bai kamata ba. Kuma ya kamata a ce gwamnati da Allah ta kula da mu sosai, saboda nakasassu a kowane fanni sun ci gaba sosai. To dan Allah muna kira da gwamnati ta ci gaba, dan Allah ta taimaka guragu, duk da dai tana taimakawa matasa 'yan uwana. To dan Allah ina kiran gwamnati ta ci gaba da taimaka 'yan uwana ko ta wanne fanni. Magana na na ƙarshe kenan da gwamnati.
Masu kallon mu, mun ga wannan shahararren matashi inda ya yi nashi fice ya kuma taimaka ma kanshi da kuma al'umma. Dama abin da shirin
Wallahi ni ma matashin ne ya zaburar da ni.
Haka ake so. Da fatan sauran matasa na gida za su tashi su yi koyi da shi har ma su fi shi ma in sun ga dama, ko ba haka ba?
Dama shi ai mutumin da za ka kalla sai ka zo ka yi abin da ya fi shi, shi ma wani sai ya kalle ka.
Hakan take. To masu kallon mu gaba ɗaya dai a nan za mu naɗa tabarman shirin namu na wannan mako.
Tun yanzu?
Haka.
Ina faɗa abubuwa.
To faɗi.
To ta ja muku. Ma haɗu sati mai zuwa ko?
Masu kallon mu.
Ma haɗu sati mai zuwa.
To ya ce za mu haɗu sati mai zuwa. Ni Hafsat Usman da kuma
Ya ma suna?
To da kuma ya ma sunan?
Aminu M. Awal.
To mu haɗu a mako na gaba cikin shirin Matasa a 360.